Wa alaikum salam.
Sannun ku dai.
Yawwa, barka dai.
Allah Maharas fa.
Maharazu. Yanzu nan suka fita shi da Farida.
Suka fita? Ka ji abin da nake gaya ma ko? Na gaya ma ya manne wa yarinyar na yi.
Na sa bai nisa ba. Bayan shi zamu ci, zamu yi ci.
Kai, me yake faruwa ne?
To, ba sani ne. Allah sa ba wani abu bane.
Allah ya
Sanin gidanku kaɗai shine abin da ya fi damuna. Hakan yasa zuciyata take gaya min kamar baki gama yarda da soyayyata ba.
Sam ba haka abin yake ba, amma ka ƙara haƙuri. Insha Allah za ka san gidanmu.
Kullum haka kike faɗa. Yaushe wannan lokaci zai zo? Yaushe zan ga wannan ranar? Ko har sai haƙuri na ya ƙare?
Ta yaya nono zai ƙare a raga? Idan har haƙurinka zai ƙare saboda haka, lallai soyayyar da kake min ma zai ƙare. Ni kuma ina ganin hakan ba zai taɓa faruwa ba.
Na yunƙuro sai ki danne da kalamai saboda kin san ba zan iya turje miki ba. To amma ki sani, yau ba za mu rabu ba har sai kin gaya min yaushe ne za ki kai ni gidanku. Ni kuma zan fara da ranar.
To yau 14 ga watan 5, 20 ga watan 7, insha Allahu za ka san gidanmu.
Lokacin ya yi tsawo, ya kamata ki ɗan rage.
Dole haka za mu haƙura. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa nake karanta maka. Komai farko ai zai yi ƙarshe. Ya haƙuri. To ga nawa murmushin ne maka, da fatan za ka yi murmushi ko da na. Direba.
Dan kwali ya ja hula.
Kai! Dan kwali ya ja hula, sarki. Dan kwali ya ja hula, dan kwali ya ja hula. To.
Ya kuka tsaya ko ka gaji? Ni ma bari in taya ka to, dan kwali ya ja hula.
Raskuwa ya ja ta sosai sun tafi. A wai kai kana nufin ka ce wato duk wannan abin ma wato bai bata ma rai ba?
A ni bai bata ma.
Bayan kuma na san ƙarya ce kana cikin damuwa.
Wannan fahimtar ku ce haka. Amma ni a tsarina na fahimci tana so na.
Tana son ka, me yasa bata kai ka gidansu ba?
Kai jima na lalla, in baka shawara. Wannan ne fa ba son ka take yi ba. Idan har tana son ka, ba zai yi a ce kullum ta riƙa aje ka a gurin nan ba. Shawarar da zan baka ni ne kawai ka haƙura ka rabu da yarinyar nan. Shine kawai zaman lafiya.
Lannan ya saba ƙa'idar soyayya. Lalle zan je gidan su Farida ne lokacin da ta ce. Idan ko ba ta so, ba zan je ba.
Kaga, ka zo ka shiga motar nan mu tafi, ya fi maka amfani wallahi.
Yanzu ka sai da za yi? Ka zo ka shiga mota mu bi bayan ta duk inda ta yi. Duk inda za ta daga nan har sai mun san gidanta.
Ba na buƙatar haka. Ku dai za ku dinga gaya mu irin wayan.
Jika dan wahala. Kai, an yaran nan. Iti ba ba. Kai, a amma an yi wannan kana ganin ba asiri zai yaran nan gayan nan ba kuwa. A disi ba ne ai. Mota.
Momi, wai yaushe Daddy zai canja halin shi ne? Yanzu zai canja halin shi ne ga baki ɗaya Daddy.
Ke ma kin san haka yake. Ba shi da ranar canjawa.
Momi, ni fa gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Ina da zaɓi na. Kuma ni gaskiya zaɓi na talaka ne.
To ai sai ki farka daga wannan mafarkin da kike. Saboda kin san in dai a cikin gidan nan ne, to abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan.
To ai ba ni kaɗai nake soyayya a gidan ba, Momi. Ki san me, Momi? Bari in buɗe miki, sayar miki da wata jarida buɗaɗɗiya, kina ji na? Amma dai Momi, kin alƙawarin cewa ba ki faɗa mata ba.
Jarida wa kenan?
Ta Farida mana.
To munafuka. Na ji ki. Me yake son ki gaya mata?
To me ma dan na faɗa mata? Ai ba wani abu ne, dan kawai kin san baki da gaskiya ne sai sa baki so a faɗa.
Wallahi yarinyar nan kina bani mamaki. Wato dan kin ganki da garin jiki ko? Shine ke ɗaukan kanki kamar tsarata?
Wai ku me kuke yi haka ne? Gaba ɗaya ba ku da aikin da ya wuce kace nace ku rinka faɗace faɗace, kace ba ƴan uwa ba? Kishiyoyi ne ku?
Momi, wallahi wannan kishiya ta ce. Duk abin da na yi sai ta sa min ido.
Ke wallahi sai san girma kamar gyam. Ni wallahi da ki daina cewa ma ni kanwar ki ce da yafi. Dan wallahi mutane ko in kina cewa ni kanwar ki ce sai suna tunanin irin kin kwana biyun nan da duka duka ma shekara nawa kika ba.
Au. Haka kika ce? To bari na zagayo na gwada miki ruwa ba su amfani ba ne.
Ke dakata daga nan gurin, tsaya. Me ke haka? Ke kuma fitsararriya mara kunya. Tana faɗa kina faɗa, wata ran sai na fatta ta daka ki a cikin gidan nan tukunna. Tashi ki bani guri, fitsararriya kawai.
Ni ba a suna a gidan nan komai ita za
Ai wata rana sai na karya ki.
Ke kuma idan baki riƙe girman ki ba, wata rana sai ta kunyata ki cikin mutane. Fice min ki bani guri ke ma. Ta karkadun banza, ba ku da aikin da ya wuce faɗace faɗace, ya ka ce wasu kaji.
Salamu alaikum. Yalla bai, ana ta karatu. Gashi. Yalla bai. Kullum a kafofin yada labarai sai ka ji an ce gwamnati za ta yi maganin, za ta yi tsaro akan miyagun laifuffuka. Amma abin mamaki sai kaga kullum ƙara rasa rayuka ake yi. To me ya abin yake ne?
Hajiya kenan. Kamar yadda hukuma take ta ƙoƙarin cewa daga ta magance irin waɗannan muguwar laifukan, haka su ma masu laifin suke ta ƙoƙarin fito da sabbin hanyoyi na aikata wasu miyagun laifuka. Shi yasa kuke ganin abin kamar baya sauƙi.
Amma ni ina ganin duk laifukan da suke faruwa a ƙasar nan tamu akwai sakaci na hukumar ku ta 'yan sanda.
Me yasa kika faɗa haka?
To, alal misali, yanzu sai ka ga mutum ya shigo, bako ya shigo gari, ya zo tasha, sai 'yan zaman banza su tashi su ƙwace mishi kaya ko kuɗaɗensa. Da ya kai ƙara wajen 'yan sanda sai a fara tambayarsa, tuhumarsa ina ya samu wannan kuɗi, ta ya aka yi ma ya shigo garin, sannan kuma idan an karɓo masa haƙƙinsa nawa zai ba su.
Dakata hajiya, wannan tuhumar taki ta yi yawa. Kina zaune a gida, ta yaya za ki iya ba da shaida haka 'yan sanda suke?
Kai, barka da rana.
Sai yanzu ka dawo Maharas.
Me yake samu, me yake damun ka ne haka?
Ya naga fuska ka babu annuri?
Ba kuma, Umma.
A'a, ban yadda ba. Ka gaya mun gaskiya, me yake damun ka?
Ni wasu abokanai na ne suke mun gori. Wai ba ni da mota, yanzu ma ka saka min wannan gorin, Umma.
Kin yi shiru baki bashi amsa ba.
Ai saƙon ba nawa bane, balle in bashi amsa.
To ni bari na bashi amsa. In za ka yi karatu, ka tsaya ka yi karatu. Na sha gaya maka, lokacin mallaka in yi za ka mallaka. Amma ba yanzu ba. Dakata! Ba za ka canja daga kan ra'ayina ba, ka ji ko?
Babana yana da wani ra'ayi guda ɗaya wanda san bana jin daɗinsa.
Wannan wani irin hali ne haka?
Kada ka damu, ba sai na gaya maka ba. Kullum ina maka fata, kuma ta tabbata insha Allah wannan fatan zai same ka.
Kinga, kin saka ni a cikin duhu. Ya kamata ki fitar da ni zuwa haske.
To zan gaya maka, amma sai ka mun alkawari idan na gaya maka magana ba za ka fassara ta da wani manufa ba, kuma ba za ka sa abin a ranka ba.
Shikenan, na yi miki alƙawari.
Babana baya taɓa barin yaransa su yi soyayya har sai ya ga sun kai wani mataki a karatu. Idan ku har ya barka ka fara soyayya, to yana so ya ga wanda kake soyayya da shi yana da abin hawa. Idan har ba shi da shi, to daga nan zai fara takun saƙa da kai. To ni kuma na ɗauka ma kaina alƙawari, ko kana da mota ko baka da mota, ina son ka, kuma insha Allahu babu abin da zai faru.
Kai, ina son Farida. Lallai kuma ina buƙatar mota. Ko don mahaifinta.
Barka jin gaya ma gaskiya. Yarinyar nan kawai tana son birni ne ko wani abu, amma babu wani mahaifi na kirki da zai ce da zai gaya wa shi irin wannan magana. Kawai gwara ka faɗan baka shawara ka fito fili ka gaya mata gaskiyar wane ne mahaifinka, ko za ta kiyaye ka. Kana wani kame kame.
A'a, sam hakan ba zai yiwu ba. Na ɓoye Farida matsayin iyayena ne. Domin na gane wani irin so take min, kuma a haka take so na.
Kai har yanzu baka fahimtar al'amuran ko? To wani uban kirki ne a duniya zai dinga tura 'ya'yansa a ce ya ce masa su dinga son mai kuɗi? Wannan ai ba ƙaramar lalacewa ba ce.
To kana tunanin wannan ra'ayin Farida ne ba na gidansu ba?
Wannan hakan yake, nata ne.
Amma me yasa har yanzu bata kai ka gidansu ba?
Ta yaya Farida za ta yi min ƙarya? Bacin kun san irin son da take min. Da Allah malam, ka bar wannan zancen.